Duk mai hankali da mai yi wa jihar Kano fata, yana yi wa jihar Kano fatan samun nasara Abba, domin Abba alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano. Mutanen Kano sun zaɓi Abba, kuma muna kyauta zaton alfarmar Annabi da Alkur'ani za mu samu nasara a Supreme Court.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko dai ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan lokaci kuma ya ba jagororinmu dama muka suke amfani da damarsu. Na zo ne akan maganganu da suka shafi al'ummar jihar Kano. Na farko dai al'umma sun fito sun zaɓi Abba, mun miƙa lamarinmu ga Allah, mun nemi taimakon Allah, Allah ya taimake mu, an zaɓi Abba, Abba ya zama gwamna. Duk da mun haɗu da waɗannan ƙalubale na shari'a, kuma muna sa ran insha Allahu Supreme Court za mu samu nasara alfarmar Annabi da Alkur'ani. To abin da yake ɗaure min kai ko yake ɗaure wa al'ummar jihar Kano kai shine ƙwaya ɗaya. Abin takaici ne, abin mamaki. A ce wai ka kalli kamar wannan kwamishina mai yawan shekaru, mai kuma hankali da tunani, izo i dinga yi wa al'ummar jihar Kano maganganun da ƙaramin yaro ma ba zai fuskance su ba. Banda abinka kwamishina, kun zo kun shekara 8. Idan ka kalli wancan shekara 8 taku, idan ka ɗauko wannan wata 7 na Abba, to ya shafi wancan shekara 8 taku. Ina asibitin Hasiya Bayero? Musamman fa aka ɗauki asibitin Hasiya Bayero aka sayarwa masu uwa a gindin murhu, aka zo aka kori marasa lafiyan nan. Iyayenmu ne, yayyenmu ne, ƙannenmu ne. Yau an wayi gari an dawo da asibitin, an zuba magani, an zo an gyara asibitin. Ire-iren shi guda nawa aka gyara? An zo kuma an ɗauki harkar nan da ta shafi ilimi, da ka zo kake cewa wai 'yan kasuwa ba za su taɓa mantawa da gwamnatin Abba ba. Kai in mutum yana jihar Kano zai manta abin da gwamnatin Ganduje ta mai? A je layin Umarin ta Ambama, ga kuma filin fakin, ka biyo layin 'yan huluna ma, mutane nawa ne suka rasa rayukansu a wannan lamari?
Suna cewa fa ba ku da wani abu da kuke alfahari da shi sai zancen asibitin Hasiya Bayero.
Ai
Kuma kuna magana cewa sai da shi aka yi, sun ce kwa hujjoji kun gagara kawowa.
Ka tsaya, ka tsaya, wannan ba gaskiya ba ne. Idan ka ce iya wannan ne, ni daga Tudun Wada na fito. An wayi gari za a ɗauko mace da ciki daga Tudun Wada a kawo ta nan larura haihuwa, za ka ji ana neman motar haya ba mota. Yanzu fa mai girma gwamna ya ɗebi kuɗin jihar Kano, an wa al'ummar jihar Kano aiki, an sai motocin nan, an kai maganin nukan nan kowace lokal gamma. Ga mai girma gwamna ya yi alkawari zai zo a gyara kowane asibiti na 44 local gamma. Ta ina za a ce wai muna magana ne akan wai asibitin Hasiya Bayero? In ka duba harkar da ta shafi harkar ilimi, an yanki filayen makarantu, ko duk ido baya ganin wannan an sayar, shi ba hujja bane. Yanzu harkar da ta shafi harkar ilimi, wani gyara ne ba a yi ba? An ba yara uniform kyauta, an zo an gyara harkar nan ta koya da koyarwa, an kawo.
Su ba ka gani wancan gwamnatin da sun yi wannan abubuwa?
Ai su cewa suka yi ilimi kyauta dole da baki, amma a zahiri ba haka bane. A zahiri mu muke nuna
Sun ce kuma kun yi alkawarin za ku ilimi kyauta, amma kuma yanzu kun yi kaso 50 cikin 100.
A'a. To su su duba wancan shekara 8 nasu su kalla, mu yanzu kuma magana fa ake wata 7. Duk wannan gyare-gyare da wannan harkar da ta shafi ilimi da fitar da wannan matasa da aka yi 'yan asalin jihar Kano da kashe harkar da ta shafi daba. Ka duba fa da a garin nan kowanne gidan rediyo yau an soki wannan, an yi wannan. Mai girma gwamna ya zo ya zauna da kwamishinan 'yan sanda, aka nema wa al'umma mafita. Ƙannenmu ne, wasu 'ya'yanmu ne, wasu yayyenmu ne, suka daina wancan harkar, aka suka dawo kan hanya. Makarantu ne wancan gwamnatin ta rufe, yanzu kuma an buɗe su, za a ci gaba da koya wa matasa sana'a, za a ci gaba da wayar da mutane kai. Wannan ai ba za ka kwatanta wannan gwamnatin da waccan ba. Waccan a baki take faɗi, wannan kuma a zahiri ake yin sa. Kowa ya sani.
Sun ce duka wai aikace-aikacen da kuke yi duk dan kun ga kotu ta yi hukunci ne kuke ta shure-shure, kuma baya hana mutuwa.
Ai wannan ba wannan bane maganar da ta shafi kotu. Duk mai hankali da mai yi wa jihar Kano fata, yana yi wa jihar Kano fatan samun nasara Abba, domin Abba alkhairi ne ga al'ummar jihar Kano. Mutanen Kano sun zaɓi Abba, kuma muna kyauta zaton alfarmar Annabi da Alkur'ani za mu samu nasara a Supreme Court. Domin A'a, Allah baya zalunci.
Su ma cewa suke su aka zaɓa.
Kuma baya tare da azzalumai. Muna da yaƙinin alfarmar Annabi da Alkur'ani. Yanzu in taƙaice ma, ran da aka ce Abba zai je filin Mahaha domin taya al'ummar jihar Kano sabuwar shekarar nan, wallahi abin ya ban mamaki, har hawaye na zubar a wannan fili. Domin me? Za ka ga mutum ya ɗauko iyalansa da yaransa wajen ƙarfe 1 da wani abu. Ni dai da na je wannan gurin, abin ya ban mamaki, wanda sanar wannan kuma ƙaramin lokaci aka ɗauka ana gaya wa mutane cewar Abba zai je. Mutanen Kano Abba suke, shi suke wa addu'a, shi suke fatan alkhairi. Ga 'yan fansho, ga masu sharan nan, kowane ɓangare. Yanzu in ka kalli harkar ilimin ma a baya, me aka wayi gari? Sai da ya zamanto a Kano an yi wata mai 40 ma'aikaci bai san nawa zai ɗauka ba, bai kuma san nan da zai ɗauki albashinsa ba. Duk an yi wannan a jihar Kano, kuma sun sani, mun sani, kowa ya san wannan ta faru a jihar Kano, mutum bai san nawa zai ɗauka ba.
Da me za ka ƙarƙare?
Da ƙarshe ina ƙara miƙa saƙon gaisuwa ta ga matasa da 'yan uwa da abokan arziki wanda suke wannan gwamnati fatan alkhairi. Sannan ina godewa Ali Tsalha, bawan Allah nan yana bakin ƙoƙarinsa wajen yaya za a yi ya taimaki na ƙasa, domin in ka je asibitin Malam Aminu Kano za ka ga mutum ya zo ba shi da ƙarfi, mutumin nan zai wuce, zai ɗauki fayil ɗin mutum ya shiga je ya samu gwamna i bakin iya iyawarsa. To mun gode, domin akwai wata mata da aka taimaka har gida ta zo ta same ni ta gaya min mun ji daɗin wannan. Allah saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara.